الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 7 ga watan 3 shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Akwai Alhaji Dan Juma, Alhaji Dan Juma, Alhaji Dan Juma ya yi kowa marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka wa dukiyarsa albarka, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ka ƙara wa arzikinsa albarka. Idan yana da iyaye, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Da mu da shi da sauran yan uwa, Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jannatin firdaus ranar tashin alkiyama. Akwai Lawal Kabir. Lawal, yawanci muka ji an ce Lawal sai mu ce daga jihar Katsina. Lawal Kabir ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya dukiyarsa albarka. Daga nan akwai Adamu Labaran Muhammad, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi shi ma naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka wa dukiyarsu albarka, Allah ka wa rayuwarsu albarka. Akwai Alhaji Nura Mustapha, mun ce ya aiko marayu gudunmuwa naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa rayuwarsa albarka, wa dukiyarsa albarka. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Daga nan akwai Bisola Aluku Islamiyat, Bisola Aluku Islamiyat. To, Aluku Islamiyyar sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ta tsabar kuɗi naira 60,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka. Daga nan akwai Hadiza Bello da Abubakar Hassan da Malam Husaini, su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, total naira 150,000. Ya Allah, ka kwashe su gaba ɗaya ka zuba aljanna firdausi.
Da mu da suka azurta mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Wasu bayan Allah su shida sun aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, naira 120,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ne ka kasan su, Allah ka kwashe su ka sa aljanna firdausi zama koma gare su. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka tsare su daga talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Masu ba da gudunmuwa daga naira 100 zuwa naira 5,000, wannan karan sun tara marayu gudunmuwar kuɗi naira 168,700. Ya Allah, ka kwashe su gaba ɗaya ka sa aljanna firdaus. Ya Allah, ka raba su da talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Mutanen masallaci masu taro da sisi sun ba da 31,250. Allah ka saka musu da alkhairi, ka musu albarka, ka duke su albarka. Jumla abinda aka samu gudunmuwa ta marayu a yau, ana rama naira 1,829,950. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya dukiyar ku albarka, kada Allah ya bari ku kasa. Kuma muna dab da dab da fara kaddamar da kayan marayu in Allah ya amince. Kamar yadda muka sani, duk shekara shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya da kansa yakan taso ya zo nan birnin tarayya Abuja, ya rufe tafsiri da yake Adamawa, ya zo domin kaddamar mana da wannan aiki na alkhairi. Allah ka saka wa shugaba da alheri. Account number 0004553753. Zan maimaita: 0004553753. Bankin Mujahid Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Daga cikin baki da suka ziyarci wannan majalisa tamu a yau akwai Honorable Muktar Ahmad Marobiya, kwamishina na planning da budget a commission. Ina Honorable Muktar Ahmad? A ɗan miƙe tsaye don akwai waɗanda suna jin honorable ba san shi ba. A takbir! To Allah kana rayuwa albarka. Akwai Ambassador Umar Ibrahim Ahmad, Ambassador, His Excellency. A takbir! Daga nan akwai Malam Ibrahim Shiga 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 Izala. A sai ka miƙe shiga. A takbir! Suna cikin yan agaji da ake ta gwagwarmaya da su tun can farko farkon kafa wannan ƙungiya, kuma Allah ya bar musu aiki, suna ta aikin har yau ba su daina ba. Allah ya gafarta mana. Na'am, wani bai na muka kwana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Kamar yadda na faɗa, wannan sura tana cikin surorin da suke karanta da tauhidi da aqida, kuma ka san sifofin Allah, yadda ba za ka ɗau siffar Ubangiji ka ba wani Ubangiji ba. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce inna rabbakumullahu, ku sani lalle Ubangijinku, mai renanku, mai ba ku tarbiyya shine Allah. Idan aka ce Rabb, daga nan ka samu tauhidin rububiyya, daga kalmar Rabb, abubuwan da mai reno ke yi wanda yake rena. Shi yasa ruwan sama rububiyya shi ta Ubangiji. Wa yake ba mu? Allah. Tsiro daga ƙasa, wa yake ba mu? Allah. Iskar da muke shaƙa, wa yake ba mu? Allah. Lafiya da muke nema, wa yake ba mu? Allah. Duk wani abu na rububiyya na kyautar Ubangiji da yake wa bayan kai da Allah ne kawai yake yi.
Yanzu kamar Najeriya sai aka samu matsala, ba samu ruwan sama ba, ya za a yi? Sai a tafi masallaci ko a roƙowa Allah, saboda shi ke da mai. Babu da ministan ruwa a Najeriya? Me yasa ba mu je ofishin shi ba? Aiki ya fi ƙarfin shi, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. An gane karatu?
Na'am.
To ubangijin da yake muku waɗannan ni'imomi shine allazi khalaq, Allahu allazi khalaqa samawati wal ard, shine Allah da ya halicci sammai gaba ɗaya kuma ya halicci ƙasa.
Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa.
Inna rabbakum, lalle ubangiji ku da ke muku wannan ni'imomi shine Allahu allazi khalaqa samawati wal ard, shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa. Haka ta take rama?
Na'am.
Sai Allah ya ce fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6, da sama da ƙasai da duk abin da ke ciki a kwana 6 Allah ya yi. Da Allah ya ga dama sai ya sekon ɗaya, amma me yasa ya ɗauki kwana 6? Don ya koya mana at-ta'anni, duk abin da zaka ke cikin natsuwa. Ba wai ba zai iya cikin sekon ɗaya ba ne yasa ya kwana nawa? Ya kwana 6. Ai shi yasa Allah ya ce kul atakfuruna billazi khalaqal arda.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Yawa.
ذلك رب العالمين.
Allah madaukakin sarki ce kul, ka faɗa musu, a innakum latakfuruna, yanzu ku za ku kafircewa allazi khalaqal arda, wanda ya halicci ƙasa, fi yawmayn, a kwana 2, wa taj'aluna lahu andada, ku riƙa sanya masa kishiya. Kira a kwana nawa Allah ya halicci ƙasa? A kwana 2. Waye aiki? Allah ya ce zalika rabbul alamin. Mai wannan aiki shine ubangijin talikai, banda shi babu wanda ya sa. Ya mu ko masallacin da ba za mu yi ginawa kwana 2 ba. Dan jira shi baban daidai. Akwai technology da kuke da shi da za mu fara masallacin da mu kare a kwana 2? Ya ce gaskiya dai haka ake so a yi shi da abinci da karko haka kwana 2 ya yi kaɗan. To me za ka ce da ubangiji da ya halicci ƙasar duniya gaba ɗaya a kwana 2? Ana raba sai Allah ya ce mai gaba.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها.
Cikin kwana nawa?
قدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Bayan Allah ya halicci wannan ƙasa a cikin kwana 2, sai Allah ya ce waje ala fiha rawasi min fawqiha. Daga nan sai Allah ya kawo waɗannan manyan manyan duwatsu da muke gani a duniya, sai ya daddanna ƙasa da su. Da ba dan an sa waɗannan duwatsun an daddanna ƙasa ba, da za ta rinka tangal tangal idan muna tafiya. In mota na tafiya sai hanya ta rinka tangal tangal. Su duwatsu kamar noti ne, notuna ne da aka sa aka ɗaure ƙasa gam da su aka kafe ta. Shi ne waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha. Sannan Allah ya sanya mata ruwan sama, ya sanya mata abin da take buƙata na albarkatu iri iri a ciki. Aka sa fetur, aka sa tantalite, aka sa gold, aka sa diamond, aka sa uranium, aka sa gypsum, aka saka, aka saka, aka saka, aka saka, aka saka. Shi ne wa baraka fiha kenan. Wa qaddara fiha aqwataha. Sannan Allah ya tsara duk abincin da waɗanda zai rayu a cikin ƙasa zai ci. Nan ma duk aka yi wannan: shinkafa, gero, masara, maiwa, dankali, ibiru, wake. Da ba wake wani gari zaka ci dan wake. Dukkan abincin da wanda zai rayu a ƙasar, mutum da dabba da ƙwaro da tsiro, duk abin da kowa ke buƙata wanda zai rayu a cikin ƙasar, shi ma duka Allah ya kaddara shi.
Ya yi wannan a cikin kwana 2. Idan ka haɗa waɗancan kwana 2 da aka halicci ƙasa da kwana 2 da aka halicci duwatsun da aka danne ta aka sanya albarkar da ke ciki, da ya zama kwana nawa? Shi yasa Allah sai ce fi arba'ati ayyam sawa'an lisa'ili. Idan ka haɗa da wancan kwana 2 sun zama kwana nawa? Kwana 4 daidai ga masu tambaya. Ashe Qur'ani yana karantar da kai mathematics. 2 plus 2 is equal to 4. Wannan basic na maths kenan. Daga ran da aka maka wannan tambayar ka faɗi, to kai zero ne mathematically. Sai Allah ya ce da gaba da rama.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Daga nan sai Allah ya ce thumma stawa ila samai. Ita kalmar istawa wani lokaci take yi ta'addi da ala, sai a ce istawa ala, kamar da aka ce sun mastawa alal arsh. To da aka samu istawa sai ala ta biyo bayan ta, ma'anar daban ne. Wani lokaci za a samu istawa sai ila ta biyo, kamar da aka ce sun mastawa ila sama'i. To yanzu ma'anar istawa din za ta canja. Wani lokaci za ta zo babu ala babu ila. Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman ilma.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ku ga nan wurin istawa ta zo amma babu ala babu ila, to nan ma ma'anar za ta canja. Akan fassara ta gurgudan da wani harafi ke ta addini. Idan aka ce sun mastawa ala, ai irtafa wa ala, shine ya ɗaukaka ya daidaita a sama. Amma da aka ce sun mastawa ila, za ku ce so DJ akwai assignment da za su je su wakilci ƙungiya, shi ne suke neman uzuri domin za su wuce. Allah ya dawo mana da su lafiya. Idan aka ce sun mastawa ila sai ila ta biyo baya, to yana ba da ma'anar alƙasdu, kai niyyar za ka yi abu, kai nufin za ka yi abu, sai zama sun mastawa ila. An gane wannan? Idan aka ce sun mastawa babu ala babu ila, to yana ba da ma'anar cikin ƙarfi. Shi yasa Annabi Musa Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da wato ƙarfinsa ya cika ya daidaita, atana hukuma wa ilma, sai muka bashi hukunci shine annabtaka, sannan muka bashi ilimi. To a yanzu sun mastawa ila sama, yanzu kuma Allah sai nufin zai halicci sama. Allah ce wahiya dukhanu, hayaki shi kenan da me da kamar da wani sinadari mai kama da hayaki, da shi Allah ya halicci mai sama, shine wahiya dukhan. Fa qala laha, sai Allah ya faɗa wa sama wal ardi da ƙasa, Allah ya ce tiya ɗau'an aw karha, ku zo ku mun biyayya, kuna so ko ba kwa so, in ji Allah. Qalata, da sama da ƙasa sai suka ce ya Allah ataina ba'iina, mun zo zuwa gare ka muna masu kaskan da kai, muna maka biyayya, in ji Allah. To shi wannan aiki na halitta sama kwana nawa Allah ya yi shi? Aya ta gaba da rama.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Wa ya kaddara wannan?
ذلك تقدير العزيز
Azizul alim. Allahu akbar. Wani aiki sai Allah. Allah ce faqadahunna sab'a samawati, nan take sai Allah ya hukunta su, ya halitta su sammai guda bakwai, inji Allah.
Allah ya ce yayi wannan aiki fi yawmaini, a kwana 2. Allah ya ce wa auha fi kulli sama'in amraha. Kowace sama kuma Allah ya bata umarni wani harkoki Allah yake so a gudanar a wurin. A sama ta ɗaya akwai harkokin da ake gudanarwa, haka sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har sama ta bakwai, kuma duka bauta Allah madaukin sarki ne. Wanda Ubangiji ne zaka saba kuma kace za ka kwana lafiya? Wanda Ubangiji ne zaka ce zaka fito na fito da shi? Sai Allah ya ce zalika, wannan aiki.
Wa zayyana sama'a.
Wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifza. Sannan sama ta kusa ita ce sama duniya, ita ce sama ta ɗaya, sai muka yi mata ado, inji Allah, muka mata kwalliya bi masabiha, da fitilu, su ne taurari, wa hifza, sannan muka sa mata security, inji Allah. Su taurari aiki biyu suke yi. Aiki na farko, haske da ba sama kwalliya da ado. Shi yasa idan sama ta cika da taurari, in kada kai kalle da kai ka san abun kallo ne. Wayannan taurari da muke ganin su ƙanana ƙanana a sama, akwai tauraron da ya ninka wannan duniyar sama da sau miliyan. Me yasa ake ganin shi ƙarami? Saboda nisan shi. Da za a taho ƙasa ƙasa da shi, za a kawo lokacin da zai lulluɓe duniya, ba za a ganta ba. In an ce so kan duniya, ba za ta yi ɗaukar shi ba. Kamar ka ɗauko masaki ka ce za ka ɗora kan kankara, za ta ɗauka? Kife ta za a yi. Wani lokaci za ka kalli taurari ɗan cungus a sama, kana iya samun sama da tauraruwa miliyan ne a wurin, kuma kana iya samun babu wacce bata fi duniya girma ba. Duka a cikin sararin samaniya suke. A ina suke? A sararin samaniya suke. To ita tauraruwa, bayan ado take yi wa sama, kuma da ita Allah ya ba sama security. Aljanu da ke so tattaka juna zuwa sama don su ji maganar mala'iku, sai wani burbushin makamin nukiliya sai ya fito daga cikin tauraruwar, sai ya destroy ɗinsu gaba ɗaya. Shine wa zayyana sama a duniya bi masabiha wa hifza. Sai Allah ce zalika taqdirul aziz al alim. Wannan aiki ne, iko ne, kaddarawa ce tawa Al azizu mabuwai, azizul hakim, ba ga ce sa mabuwai.
Allah. Alim.
Azizul alim, sunayen da aka hada nan je na muku magana da aka hada sunayen Ubangiji. Nan sai aka kira shi da al-azizu, wanda yake ƙarshe wajen ƙarfi da buwaya. Sai kuma aka ce al-alim, kuma mai ilimi. Da wuya ka kai ƙarshe wajen ƙarfi da buwaya kuma a same ka da ilimi. Da wuya ka tara ilimi kuma ka kai ƙarshe wajen ƙarfi da buwaya. To in ka haɗa ƙarfi da buwaya, ka haɗa da ilimi kuma, to sama da ƙasa waye sai rinjaye ka? Babu mai rinjaye ka. Ƙarfi ya gama cika kenan. Ga ƙarfin buwaya, ga ƙarfin ilimi. Wani abu sai Allah madaukakin sarki. To shi yasa a wannan aya Allah ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Waccan aya ta babu breakdown na yadda aka yi halitta a cikin kwana 6. Wannan shi ake ce tafsirul Qur'an bil Qur'an. Ba zagin Buhari da Muslim ne tafsirin Qur'an bil Qur'an ba. Shi wannan ƙara katon sunan shi, ba zagin Buhari. Kawai gama zagin hadisan manzon Allah, wai tafsirin Qur'an bil Qur'an kake. Wannan hadisin ƙarya ne, wannan shari, wannan sahabi makarici ne, kuma kana tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ko kuma kai tunanin akwai wanda za mu daga maka kafa. To yanzu an dawo zagi mu ake yi. Zagi ai ba mai zagi ba. Wa muka taba zaga? Sai dai mu siffa ta da siffar da ta ce da kai. Wani irin zagi za mu maka murama abin da kai wasu sahabban annabi? Wani irin zagi za mu maka murama abin da kai wa Imam Bukhari? Wani irin zagi za mu maka Sahihul Bukhari, littafin da ke kunshe da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Sahihul Muslim, in ka haɗa da hadisan da ke cikin su, har da ka kwashe duk mukarrar wanda aka maimaita, sai ka samu hadisi wajen 5,000 da wani abu. Amma ka kalli wa'annan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su akwai tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai iyalan gidansa, akwai magana akan Qur'ani da sallah da azumi da zakka. Littattafan da bayan Qur'ani duk duniyar musulmi ta yadda babu littafin da ke da inganci kamar su. Amma ka kalli wayannan littattafai da wayannan hadisai, maganganu Annabi Muhammad sansa da ayyukansa, ka kira su da caca, ka kira su da karta, ka ce ƙarya ne ko babu abin da aka yi sa maka. Me kake takama? Kana takama da Buhari bai da gata, Sahih Bukhari bai da gata a Najeriya. Ba wata doka, dokar Najeriya ta kare Sahih Bukhari. Ai baka zagi constitution na Najeriya ba, da yake akwai dokar da ta kare shi. Kana takama ba wata dokar da ta kare Sahih Muslim. Kana takama ba dokar da ta kare, ta ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Zaka zagi sunnonin Annabi, ka zagi sahabban Annabi, ka zagi hadisan Annabi, ka siffanta su da karta da caca, kuma ka mai ƙirji ka ce ba yadda aka yi da kai. Wai sai an ce ba katon banza, katon gobe, ka ce to ya ce mu katon banza. To katon mene ne kai? In ba katon banza ba zai zagi Sahih Bukhari? Ai da ba zagi ka muka yi ba, dan katon katon ne. Ko ga da muka yi? Katon kirki zai zagi Sahih Bukhari? Zai zagi Sahih Muslim? Zai zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Katon kirki zai wannan? Sai wani katon ne zai wannan? Katon banza. To wani zagi muka maka? Ina muka zage ka? Wannan sunan ka ne da yanka. Da muka ce dan Kala Kato, Annabi ya ce za a samu kato yake shige da kan karaga ba, yana cewa daina aiki da hadisi sai Qur'ani. Kai ne ba katon ba ne, baka shige da kan karagar ba, baka ce a daina aiki da hadisan ba sai Qur'ani. To Annabi ne maka kada ya rama suna ko ni ne na maka suna? Suna ni ne na sa maka ko Annabi? Amma kai shugaban daba, Annabi ne ya sa mai suna ko kai ne ka sa mashi? Ya taɓa cewa kai ne? Ina ruwan shi da kai? A ɗaure kashi ko a bata igiya? Duk suna daga wani lokaci ana cikin rani sai a dawo damuna. Wa ya wannan? Allah ne. Wani lokaci sai ka ji Goodluck yana mulki, wata ran sai ka ji Janar Buhari. Wa ya juya? Allah ne. Wata ran sai ka ji Bola Ahmed Tinubu. Wa ya juya? Allah ne. Yudabbiru al'amr, shi ke jujjuya lamura yadda ya ga damar jujjuya su Allah. Kenan mulki kake nema, wajen wa ya kamata ka neme shi? Je ka nema wajen Allah madaukakin sarki. Boka bai iya baka mulki, ba abin da zai tsina na maka. Sai Allah ce ma min shafi'in illa min ba'di izni, kuma babu wanda ya sai cece ka a gaban Allah sai da izinin Allah. Duk wanda ya ce maka daga duniya kar ka damu, in mun je lahira zan cece ka, ƙarya yake, shi ma ta kansa yake. Allah ka sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cece mu ranar tashin alkiyama. Allah ka azurta mu da ceton manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa na ji yana cewa wai na kafarta in Kala Kato, wai ga maka je kafarta su? Da bar ta ku, akwai izinin da zaka yi wa Annabi kamar ka ce hadisansa caca ne? Akwai izinin da zaka yi wa Annabi kamar ka ce hadisansa wa'anda duk duniya ta yarda da su take bautawa Allah, Bukhari da ka ce karta ne? Akwai izinin da zaka yi manzo sallallahu alaihi wasallam kamar wannan? Ni na kafirta wanda ya izini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala in sa'altahu, je ka sauka Tauba.
ولئن سألتهم إن
La yaquluna inna ma kunna nakudu wa nal'abu.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Na'am.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Ya isa haka da rama, ya isa haka da rama. Wanda izgili da Allah ko izgili da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko izgili da ayoyin Allah, Alqur'ani kenan. Allah ya ce kar ma ya ce zai bai wa Allah wani hanzari, in da musulmi ne ma ya kafirta ya zama arni. Kar ma ka ce za ka nema masa uzuri, in da musulmi ne kadi kafartum ba da imanin. Akwai izgilin da za ka wasu annabi kamar ka ce hadisansa ingantattu ka kira su da sunan karta. Ka kira su da sunan caca. Kana jin da ake shari'a musulunci da an yi sa wannan. Me yasa kuke yi ana ta rikici a Najeriya? Duk wanda yake mutunci annabi ya aikata abin da ya ga dama kana yadda ta bashi. Ba abin da ake so a kare kenan ba. Ba masu gidan shi ne suke so su kare wannan ba, su bashi security. Da san za a ga wurin da za mu tutse shi mu haɗa shi da bango, kowa ya gane ga matsayin shi. Shi yasa aka fara ɗaukar mataki tun daga zuwa gidan shi. To mun kafarta wanda Allah ya ce kafiri ne sai ka ci gaga. Sannan suna wani muka kira muka kafarta ko aiki ne muka ce wanda ya aikata wannan aikin kafiri ne? Ba ku haka ba. Kar ku ɗauka da ka muke wa'azi. Muna da manhaji na wa'azi, manhaji ahli sunna wal jama'a. Tun da Kabir Gombe ke wa'azi, ko taba ji ya kira suna wani akan mimbari? Amma za mu ba da description, mu ba da full address har da number waya. Babu abin da ya dame mu. Man zan ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad.
يشفع عنده إلا بإذنه.
Babu wanda zai ceto a gaban Allah sai da izinin wa?
Allah.
Sai da izinin Allah. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
A wacce aya?
Muna cikin Yunusa.
يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه. أفلا تذكرون.
Allah ya ce zalikum Allahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku, fa abuduhu, ku bauta masa, inji Allah. Allah ya ce afala tazakkarun, ba za ku wasu ba? Ashe ba bauta kowa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Istiwa'in Ubangiji aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk Ahlus sunna wal jama'a mun yadda, mun yi imani da cewa Allah ya daidaita a sama al'arshinsa. Malaman bidiya suna ganin an yi wannan, an yi wa Allah makani, wa ba Allah address. Kana wala makana. Na san sanin muka buga da wasu malama a Sokoto akan wannan. Suka ce Allah ya daidaita a al'arshi, a sama al'arshinsa, kenan ka ce Allah sama yake. Na ce ƙwarai. To ai ne masa wuri. Sai na ce ku ga mai inda kun yadda akwai Allah kan ko ba ku yadda ba? Suka ce sun yadda akwai Allah. Na ce to sai ku ga mai inda yake. Sai suka ce yana ko ina. Na ce ita ko ina wuri ce ko ba wuri ba ce? An gudu an tsira. Ita ba ko ina mece ce? Wuri ce. Ba da nan da can da haka da haka da ko ina shine ko ina ba, ba wuri ba. Na ce to da kuma zan tambaye ka wani wuri ce Allah yana nan, kai ma za ka ce baka yi dina wurin ba. Allah ka ƙara tsarkake sunanka. Da wani zai ce Allah yana cikin najasa, za ka yarda? Ashe ba ko ina yake ba. Sannan wane ne ya ce Allah ya daidaita a sama al'arshi?
Allah.
Ni ne na faɗa ko Allah ne ya faɗa?
Allah.
Wajen wurare guda bakwai a Qur'ani Allah ya ce ya daidaita a sama al'arshi. Allah rama ya karanta mana aya suratul Yunus.
Akwai a suratul Araf, inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal ard.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ita wannan sai ta ce yughshil laila.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Bambanci tsakanin ta wannan ayar da ta yi nusa farkon duka ne inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ta yi nusa sai ta ce yudabbiru al-amr. Wacce kuma sai ta ce yughshil layla nahar. Mun samu guda nawa? Allah ma akwai a cikin suratul Ra'd, Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Ya isa. Allahu allazi rafa'a samawati wal arda Rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa ala al-arsh.
بغير عمد. على العرش.
Mun samu guda nawa? Akwai a Daha, Ar-Rahmanu.
الرحمن على العرش استوى.
Da Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa.
على
Mun samu guda nawa? Ar-Rahman.
نعم.
Akwai a cikin suratu Ankabut, ba Ankabut ba, suratul Furqan.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shi wacce kama allazi ne ko na mai kama da haka.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Daidai ne, Ar-Rahman.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Shi sai ce allazi khalaqa samawati wal arda, sai ya kara da wama bainahuma, wama bainahuma, sai ya kara da shi fi sittati ayyami thumma stawa ala al-arshi, sai ce Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Mun samu guda nawa? Guda biyar. Akwai a cikin suratul Sajada.
نعم. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ya isa. Ita ma wannan akwai me? Akwai wa ma bainahuma, khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Mun samu guda nawa? To akwai ta bakwai, tana cikin suratul Hadid.
سبح
هو الأول والآخر، هو الأول والآخر.
السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
التكبير.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. هو معكم أينما كنتم والله بما
تعملون بصير.
Na ɗan ɗana.
Yau an ɗana mana sabon kira. Na je wa'azi ya mai a birnin Nijar, sai aka sa wani matashi mazaunin Nijar, sai na karanta Qur'ani, sai yana yi da wannan sabuwar kira ta Alarama. Na rasa a duniya ina na taɓa jin wannan kira. Wallahi na zauna na yi shiru, na rasa a ina ne kan na taɓa jin wannan kira. Yana karatu, mutane na kabbara da sai can daga baya sai na gano bakin zara, sai na ce nan ɗin ma dai murya aka ɗan ɗana. Allah ka gafarta mana. Kenan duka wannan ayoyi sun ce Allah ya daidaita ina?
A sama.
A sama al'arshinsa.
To ya kuke so mu da wannan ayoyi?
Wasu amintum ma Samai.
Ya za mu da su? Amma sai dai mun zo fasara sai mu ce daidaito wanda ya dace da shi. In ka ce to ya daidaita, sai mu ce yadda ya dace da girman mulkin shi. Wannan shi ya sani, mu ba mu sani ba. An ce Allah ne ta kan al'arshi. Wani ya zo ya tambaye Malik, Imam Malik, kaifa stawa al'arshi? Kun ce Allah ne ta akan al'arshi, to ya aka yi daidaita akan al'arshi ne? Imam Malik ya kalle shi ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib wa su'alu anhu biɗa ma araka illa sahib al biɗa. Ya Allah ne yake kai saurara, duk mai jin harshen Larabci da an ce istiwa ya daidaita ya san me ake nufi. Amma ya kaifiyar daidaiton ta take, wannan ba wanda ya sani sai Allah. Lizami ya fi ƙarfin bakin kaza. Wal imanu bihi, kai imani kuma da Allah ya daidaita sama al'arshi, tunda Allah ne faɗa Qur'ani, wajibi ne. Wa su'alu anhu, kazo kana tambaye ya daidaita, alhali Allah bai bayyana ba, annabi bai bayyana ba, bid'atun biɗa ne. Yace ma araka illa sahibul biɗa, daga gari da duka dan biɗa ne, dan Kala Kato out. Fa umara bihi fa ukhraja. Allah duk sanda ya zo nuna mana siffar zatinsa da sama yake kwatanta mana. Da ina yake kwatanta mana?
Sama.
Da sama. To ya zamu? Ana raba ba su ayata ɗaya.
Na.
A amintum mafi samai.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Da Allah wane ne mafi samai ana cikin ayar? Duk yadda Allah ne? Duk wanda Allah ne ya ce Allah ya yadda Allah ne ya ce Allahu akbar. To Allah ya ce man fi samai, mu sai mu ce man fi ko ina. Shi Allah ba masa adalci. Ya ƙara cewa am amintum man fi samai.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟
Wane ne man fi samai ana? Wanda ke sama. Waye faɗa?
Allah.
To ya zama da ayoyi? Ƙara musu aya. Allah ya ce huwal qahir.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah ya ce huwal qahir shine mai rinjaye fauqa ibadihi, sama bayinsa. To ban gane ba. Sama duk bayinsa yana sama da su, sai ya ce ƙasar bayinsu. To ya ke son fasara. Ana rama.
Na'am.
Ya ce yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Ya ce yudabbiru al'amra, yana jujjuya lamuransa, min as-sama'i, daga sama, ila al-ard, zuwa ƙasa. Kenan shi a ina yake? To wa ya mana wannan ayoyi?
Allah.
To ana rama.
Na'am.
Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah ya ce al-kalimu at-tayyib, zikirori da ake yi, ilaihi, zuwa ga Allah ne, yas'adu, suke hauhawa. In an ce za a je wajen ka an hauhawa, sama akai ko ƙasa akai? Ana rama. Ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku har da Jibrilu suna hauhawa zuwa gare shi. Sama akai ko ƙasa? Ni ya san duk ƙarancin karatu ko take da ka da ce iso ɗaya. To sabbi isma rabbikal a'la.
سبح اسم ربك الأعلى.
Sabbi, Hisma rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka. Al'ala ko al'asfal? Ana raba ya kafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Min fawqihim ko min tahtihim? Ina ce min fawqihim, ina kenan? Ana raba. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ya saukar wa bawansa. Ya ga ce an sauko wa bawa da abu daga sama ne aka sauko zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Wanda ya saukar din a sama yake ko a ƙasa yake? Wanda aka saukar wa kuma shi ne a ina? Shi ne a ƙasa. Tabaraka allazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Nan kan ma nazzala ya sassaukar to ya zamu na wani ayoyi kawai saboda ka wani sai ka gama wannan wani ne hujjaka, wai sai ce ai Allah ya ce wallahu ganiyyun anil alamina, Allah ya wadata ga dukkan talikai, bai da buƙatar su. In an ce yana sama kenan bai wadatu gaba da sama ba. Wannan ne da sakarci. Ban gane bai wadatu gaba da sama ba. Shi ne sama, cikin sunansa akwai al'aliyu, shi ne maɗaukaki gaba ɗaya. Me ya nuna cikin yana da buƙatar sama ko ƙasa ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa? To ba wannan ba. Annabi Muhammad wani ya ji an ce idan za a yanta baiwa a yanta mai imani, sai ɗauko baiwa sai kawo ta, annabi ya mata examination, in ta yi fasin ya yanta ta. Sai ya rasu da an ce tahriru raqabatin mu'mina, a jarraba mun wannan ku yankartawa mu'mina ce ko ba mu'mina ba ce. Manzo Allah ya kalle ta ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Ta ce fi sama, yana sama. Ni kuma waye ne? Ta ce kai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli mutum ya ce eh tikha fa innaha mu'mina, je ka yanta ta, mai imani ce. Ta ci jaraba ko ta jaraba ba?
Ta ci jaraba.
Kenan mu muka ce Allah yana sama ko shi ne ce ya daidaita a sama?
Shi da kansa.
Hujjar su da biyu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi nan ba dan kalaka ta ake ba, kafa wata an kai shi a wasu su waɗanda sun yarda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuskuren fahimta. A qarabu ma yakunu al-ardu min rabbihi wa huwa sajid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi lokacin da bawa ya kusa da Ubangiji shi ne sanda yake cikin sujada. Suka ce to ai ga Allah sama yake, in kai sujada ka kara nesa da shi. Sai aka ce yayin da kai sujada lokacin da kake me kake kara kusa da shi.
Amma ai
To amma ga tambaya, da kai sujada da kake karanta?
Subhana rabbiyal a'la.
Ko kanin je can din ma ba ka da rabbin ka shi a'la ne. Ko gane duk da ka shirya da zaka magale nasi sai haska ka ganka. A san da kake ƙoƙarin gama hujjar cewa to ba sama yake ba, kuma lokacin ma kai da bakin ka kana mai yana sama.
Ƙwarai da gaske.
Dan kokowa yake da na ciccibe shi na ɗaga shi sama sai da na gwadawa sannan tururuwa da ƙwari su san Allah a sama yake. Ku je karanta hadisin roƙon ruwan Annabi Suleiman. Kharaja Suleiman alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha rafi'atan qawa'imaha ila sama taqul ya rab ya rab Inna khalqun min khalqi laysa lana ginan an suqya. Fa qala Sulaiman irji'u ila buyutikum faqad suqitu bi da'wati ghayrikum. Za a fita roƙon ruwa, ya ruwa zamanin Annabi Suleiman, sai suka samu wata tururuwa tana kwance, ta ɗaga ƙafafunta da 'yan hannayenta zuwa sama tana addu'a. Baiwar Allah ta san inda ubangijinta yake. Rafi'atan qama'imaha ila sama. Me take faɗa? Ya Rab, ya Ubangiji, inna khalqun min khalqika, mu halittu ne daga halittunka, laysa lana ginan an suqiya, babu wadatuwa daga shawararka, ba a samu ruwa kuma mutuwa za mu. Da Annabi Suleiman yana jin maganar kwari da tsuntsaye da dabbobi, sai ji wannan turuwa tana wannan addu'a, sai ji ya kalli mutane sai ce ku zo mu koma gida, ga wasu bayi masu tsarki sun yi addu'a, Allah zai kawo ruwa. Amma menene mahallin shahid? Ina ta daga? Kai ma da ka Allah yana sama bai, idan ka tashi addu'a ina kake daga hannunka? Shi ma wanda bai yadda ba yayi ne.
Shi ma haka yake.
Akwai wani cikin masu wannan aqidar, kullum rigima yake da mu bai da Allah yana sama ba. Wannan sai muka haɗu da shi a Saudiya, ƙasa mai tsarki. Na je da shi da girmamawa. Cewa ya da ce ai jama'ar ku ne Allah gafarta malam na Gombe. Ah, Allah muku albarka. Ya fara mana addu'a. Ya haka. Na kalle shi nace ka ce baka yadda Allah yana sama ba a cikin raina. Ce wa ka miƙa wa hannu da karɓi hannu da shi. Tunda yana koyi naka ai sai kai haka. Ashe shi ma ya sani shiga ta gaji. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa ce muku wannan surar tana karantar da me? Tana karantar da tsantsa zunzurutun tauhidi. Tana karantar da kai aqida, ka gane wane ne Ubangijinka. Sai dai ka'ida shine ku ɗauko risala. Ɗan izala suka rubuta risala? Ba izala suka rubuta risala ba. Shehu Malami Kirawa ne a tauhidin da ya na shimfiɗar risala, da ya zo wajen Ubangiji, me ya ce? Wa huwa fawqa arshihi bi zati wa fi kulli makanin bi ilmi. Allah in ana maganar zatinsa to zatin tana sama a arshinsa, amma idan ana maganar ilimin sa fa, ilimin sa yana ko ina. Daga hujjojin masu cewa yana ko ina suke kabawa, ai da ana raba karanta mana yanzu, huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah ya ce duk inda kuke yana tare da ku. Suka ce to ba ko ina ya zai zama duk inda muke yana tare da mu? Abinda ba su gane ba, ƙarshen aya shi yake nuna saƙon da aya ke daukowa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, menene ƙarshen aya da raba?
Allahu bima ta'lamun.
Wallahu bima ta'maluna basir. Ashe wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi basarihi la bi zatihi. Yana tare da ku a ko ina da ganin sa, yana ganin ku duk inda kuke, amma zatin sai na ina? Yana sama al'arshi. Suka ce alam tara anna la ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum.
الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Yawa. Sai Allah ce
إن الله بكل شيء عليم.
Bayan Allah ya faɗi faɗin iliminsa da kewaye sammai da ƙasai, sai ce ma yakunu min najwa salasati, babu inda mutum uku za su haɗu su gana illa huwa rabi'uhum, face Allah yana nan shine na huɗu. Wala kamsatin, ba inda mutum biyar za su gana illa huwa sadisuhum, face Allah shine na nawa?
Shida.
Na shidan su. Allah ya ce wala adana min zalika, kai ko ba su kai uku ba, mutum biyu ko mutum ɗaya, wala aksar, ko wanda suka wuce mutum shida, daga mutum bakwai zuwa mutum miliyan, illa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Suka ce to Allah bai ko ina zai zama in kai kadai yana tare da kai, ku biyu yana tare da ku, Yana tare da ku, ko kai ko ina yana tare da ku. In bai ko ina ya zai haka yi? Abinda ba su gane ba, da Allah ya bada wannan labarin yana tare da ku, ko ku biyu, ko ku uku, ko ku huɗu, ko kun gasa haka, ko kun aure haka, sai ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Da shi cika maka aya kenan. Huwa ba'ku bi ilmi wa huwa ba'ku bi ilmi. Suka ce ai Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna, la takafa inna ni ma'akuma.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ya ce wa Annabi Musa da Haruna, kada ku ji tsoro in za ku je ku yi Fir'auna wa'azi, ina tare da ku. Suka ce to gashi Allah yana tare da Annabi Musa a ƙasar Masar inda aka je za a yi wa'azi, yana ko ina kenan. A da Allah ya ce la takafa inna ni ma'akuma, ina tare da ku, da za ki ga a sai ce ne asma'u wa ara, kenan bi sam'i wa basari. Yadda malamai suke karantar da ayoyi kenan. Wannan shi ake cewa tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ayoyin Qur'ani a ɗauko ayoyin da suka fassara su a fassara maka su, sai abin ya ƙara fito maka tangaran ka gane. Allah ka gafarta mana. Dan Kala Kato yau na ga dan Kala Kato fa kaman daɗin karatu ya kwashe mu yau. Allah ka yi gobe guda biyu za mu haɗa mu marwan bulo saboda da hujja da dalili. Ko san mu ba ma laushi sai da me? Allah ka mu gobe gobe za mu gane ma wa ake so dan Kala Kato, za mu gane wa ake so sakare dan Kala Kato. Titibiri, za mu gane wa titibiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.